Hedikwatar Tsaro ta Ƙasa (DHQ) ta musanta rahotannin da ke cewa an kashe fararen hula a wani harin sama da sojoji suka kai kasuwar Tumba da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Sojojin sun ce babu wata hujja mai ƙarfi da ke tabbatar da cewa an samu asarar rayukan fararen hula a harin da aka kai ranar Lahadi. Rahotannin kamfanin dillancin labarai na AFP sun bayyana cewa aƙalla mutum 72 ne suka mutu sakamakon harin makamin roka, yayin da wasu majiyoyin yankin suka ce gawarwaki da dama sun lalace matuƙa. Wani jagoran al'umma, Garba Ibrahim Shema, ya shaidawa AFP cewa adadin mutanen da suka mutu na iya fin hakan domin mazauna yankin da kuma 'yan bindiga duk suna zuwa kasuwar. Ya ce yana da wahala a tabbatar da adadin mutanen da suka mutu yanzu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ita ma ta yi zargin cewa adadin waɗanda suka mutu ya haura 100 tare da cewa ana ci gaba da kula da waɗanda suka jikkata a asibitoci. Ƙungiyar ta kuma ce ɗaya daga cikin al'ummomin da lamarin ya shafa ta yi jana'izar mutane kusan 80 a lokaci guda. Da yake mayar da martani kan rahotannin, Daraktan Yaɗa Labaran Ayyukan Tsaro na DHQ, Manjo Janar Markus Kangye, ta bakin kakakin Hedikwatar Tsaro Birgediya Janar Michael Onoja, ya ce harin an kai shi ne kan 'yan ta'adda kawai. A cewarsa, an kai harin ne bayan samun sahihan bayanan sirri da suka nuna cewa shugabannin 'yan ta'adda sun taru a yankin. Ya ce an gudanar da harin ne bisa dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa, kuma an kai shi kan wani taron shugabannin 'yan ta'adda da aka tabbatar da shi ta hanyar bayanan sirri daga wurare daban-daban. Kakakin DHQ ya yi watsi da zargin cewa an kashe fararen hula, yana mai cewa babu wata cikakkiyar shaida daga bincike ko tantancewa mai zaman kanta da ta tabbatar da hakan. Ya kuma bayyana cewa yanayin aikin sojin da matsalar tsaro a yankin sun sa ba zai yiwu a tantance yawan waɗanda suka mutu nan take ba, amma binciken farko bayan harin ya nuna cewa an kashe 'yan ta'adda da dama. Sojojin Najeriya na ci gaba da ƙara kai hare-haren sama da na ƙasa kan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a Zamfara da sauran jihohin Arewa maso Yamma, a wani ɓangare na yaƙi da suke yi da ta'addanci.
Babbar Kotun Tarayya a Abuja ta yanke wa tsohon ministan lantarki a Najeriya shekara 75 a gidan yari kan almundahanar fiye da Naira biliyan 33. Alƙali James Omotosho ya yanke hukuncin bayan ya samu Mamman da laifin aikata laifuka 12 da Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Arzikin Ƙasa Ta'annati (EFCC) ta tuhume shi da su. EFCC ta tabbatar da hukuncin kotun a saƙon da ta wallafa a shafinta na Facebook. Alƙali Omotosho ya ce ya kamata hukuncin zaman gidan yarin ya soma aiki daga ranar da aka kama mai laifi, kasancewar an yanke hukuncin ne baya harabar kotun. Kotun ta kuma umarci hukumomin tsaro da su kama tsohon ministan a duk inda yake, sannan kuma a miƙa wa gwamnati kuɗaɗe da dukiyoyin da aka ƙwato daga hannunsa. Kotun ta kuma nemi Mamman da ya mayar da Naira biliyan 22 na kuɗaɗen aikin samar da cibiyoyin lantarki na Mambila da Zungeru. An gabatar da Mamman gaban Babbar Kotun Tarayya a Abuja cikin Yulin shekarar 2024 bisa tuhume-tuhume 12 da ke da alaƙa da haɗin baki da almundahana, ya kuma musanta aikata zarge-zargen. Sai dai a lokacin shari'ar EFCC ta gabatar da shaidu 17 tare da miƙa wasu bayanai gaban kotun. Hukuncin da aka yanke a yanzu ya kawo ƙarshen wannan babbar shari'ar ta cin hanci da rashawa Da ta fara tun bayan kama tare da tsare Mamman da EFCC ta yi a ranar 10 ga watan Mayun shekarar 2021.
Gwamnatin Ghana ta sanar da shirin kwaso aƙalla 'yan ƙasarta 300 daga Afirka ta Kudu bayan ɓarkewar hare-haren ƙyamar baƙi da suka addabi wasu yankunan ƙasar. Ma'aikatar Harkokin Wajen Ghana ta bayyana cewa mutane da dama sun nemi taimakon gwamnati domin komawa gida cikin gaggawa saboda fargabar rashin tsaro. Gwamnatin ta ce tana ɗaukar matakan kare lafiyar 'yan ƙasarta a ciki da wajen ƙasa. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren da aka kai wa baƙi sun haddasa damuwa a ƙasashen Afirka da dama, inda shugabanni da hukumomi suka yi Allah wadai da lamarin. Hukumomin Afirka ta Kudu sun ce suna ƙoƙarin daƙile rikicin, sai dai sun danganta tashin hankalin da matsalolin shige da fice ba bisa ƙa'ida ba da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Ƙasashen da suka haɗa da Kenya, Malawi, Lesotho da Zimbabwe sun gargaɗi 'yan ƙasarsu da su kasance cikin shiri da taka-tsantsan, yayin da Najeriya ta ce fiye da 'yan ƙasarta 130 sun nuna buƙatar komawa gida daga Afirka ta Kudu.
Ana tsammanin cewa batun yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran zai mamaye batutuwa a taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar BRICS na kwanaki 2 da zai fara a yau Alhamis a birnin New Delhi. Rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce taron zai gwada yadda ƙasashen ƙungiyar za su iya cimma matsaya guda tare da fitar da sanarwar haɗin gwiwa duk da saɓanin ra'ayoyin da ake da su. Ƙungiyar BRICS ta fara ne da ƙasashen Brazil da Rasha da Indiya da China da kuma Afirka ta Kudu, amma daga baya ta faɗaɗa tare da shigar da ƙasashe irin su Masar da Habasha da Indonesia da Iran da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Iran ta buƙaci mambobin BRICS su yi Allah-wadai da matakan da Amurka da Isra'ila suka ɗauka. Sai dai an bayyana cewa akwai saɓani tsakanin Iran da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kan lamarin, duk da tashin hankali da ake ciki. Indiya na ƙoƙarin ganin an cimma sanarwar bai ɗaya a taron ministocin harkokin wajen BRICS. Ƙasashen BRICS na kuma fuskantar matsin tattalin arziki sakamakon tashin farashin makamashi bayan ɓarkewar yaƙin. Ana sa ran ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai isa New Delhi a daren jiya Laraba domin halartar taron. Haka kuma ana tsammanin ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov zai halarci taron.
Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta bayyana cewa har yanzu ana buƙatar ƙara ƙaimi wajen daƙile ɓarkewar cutar hantavirus, wadda ta yi sanadiyyar mutuwar wasu mutane tare da jefa jama'a cikin fargaba a wasu sassan duniya. Shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana hakan bayan an kwashe dukkan fasinjojin jirgin ruwa na MV Hondius da ke ƙasar Spain domin gudanar da bincike da matakan kariya. Dr. Tedros ya ce a halin yanzu babu wata alamar cewa cutar na yaɗuwa cikin sauri tsakanin mutane, sai dai ya gargaɗi duniya cewa har yanzu akwai yiwuwar samun ƙarin masu kamuwa da cutar saboda tsawon lokacin da take ɗauka kafin alamunta su bayyana. Rahotanni sun nuna cewa ɓarkewar cutar na da alaƙa da wani nau'in hantavirus da ake samu a tsakanin ɓeraye a kudancin Amurka. Zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutane uku, yayin da aka samu ƙarin wasu mutum 11 da suka kamu da cutar a Turai da Amurka. Hukumar WHO ta kuma jaddada cewa hantavirus ba ta da irin saurin yaɗuwar da aka gani a lokacin annobar COVID-19, sai dai ta buƙaci ƙasashe su ci gaba da sanya ido domin gano masu ɗauke da cutar da kuma killace waɗanda suka yi hulɗa da su domin daƙile yaɗuwarta. Mahukuntan Iran sun zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya kan wani mutum mai suna Ehsan Afrashteh bayan da aka same shi da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri. Kotun ƙasar ta bayyana cewa mutumin ya baiwa hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad wasu muhimman bayanai da suka shafi tsaron ƙasar Iran bayan samun horo a ƙasar Nepal. Wannan hukuncin na zuwa ne a daidai lokacin da rikici tsakanin Iran da Isra'ila da kuma Amurka ke ci gaba da Tsananta, inda rahotanni suka ce wannan ne mutum na shidda da Iran ta kashe bisa irin wannan zargi. Sai dai wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai hedkwata a Norway ta ƙalubalanci hukuncin, tana mai cewa mutumin ya musanta zargin da ake masa. Ƙungiyar ta kuma yi iƙirarin cewa an tilasta masa amsa laifin ne yayin da yake tsare a killace kafin a bayyana shi a talabijin.